Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Wato a yau za mu ɗan wata ƙaramar tunatarwa akan masu aikata zinace-zinace. Wato kamar yadda kuka sani, zina wani ciwo ne wanda idan ya kama mutum yana wahala mutum ya iya dainawa. Kuma sannan mutum fa ya tuna idan zai yi zina ya fara la'akari da cewa zai jawo wa 'ya'yansa wata baƙar lamba ce wadda ba ta taɓa gogewa ba har abada. Kuma sannan ka sani, duk mai aikata zina ba shi da kunya a cikin rayuwar shi. Ko duk mai aikata zina baya shayin ya gaya ma yana yi, ko baya shayin ya gaya ma shi mutumin banza ne. To ba wai ga iya mazan abin da yake tsayawa ba. Majority su ma matan akwai matsalar su. Za ka ga yarinya ta shiga ta banza, ta shiga wadda addini ya hana, ta shiga wadda al'ada ta haramta, wadda ita kanta ta samu ta bai kamata ba, kuma ta zo ta wuce ta gaban maza. Kuma za ka ga yarinya ma ba ta da kamun kai gaba ɗaya, tana iya shiga maza ta yi abin da ta ga dama, ta taɓa wancan jangwalo wancan, har da abin da ya faru da ita ta ja kanta. Wata kuma ita ke zuwa ta nemi mazan ma, ba wasu ke zuwa su neme ta ba. Ita da kanta ta je ta neme ka domin ka aikata lalata da ita. Majority wannan zamanin namu ma an fi samun haka, ba wai ɗan kaɗan ba. Ko kuwa me za mu iya cewa? Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mu koma ga Allah domin shi kaɗai ne wanda zai yafe mana laifukan mu domin gyaran al'ummar mu. Duk da zamani ya riga ya zo ƙarshe, abubuwa ba su kuma kamar da ba. Amma dai yanzu zan bar ku da wata malama domin ta ƙara faɗakar da ku akan aikata zinace-zinace domin al'ummar mu su samu su daina abubuwan da suke aikatawa.
Idan yarinya ta zo, kahin ka yi lalata da ita, replacing fuskarta da fuskar ɗiyarka, ko ka cire fuskarta ka sa ta ƙanwarka, ko ta yayarka, ko ta cousin ɗinka, ko wani ɗan uwanka jininka. Saboda at the same time da kake lalata da ɗiyar wani, zai je ya dawo da ɗiyarka za a yi, ko kuma wani can na yi da ƙanwarka. Amma a lokacin da kai ka kama kanka, at least ka rage ɗaya. Ka rage ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta, kai ka kama kanka. Kuma duk abin da ka yi, idan ka tausaya ma ɗiyar wani, ko kuma ka kama kanka daga lalata, wallahi zai je ya dawo. One way or the other, zuri'arka sai an yi protecting ɗinta. Amma muddin ka hita, ka je kai lalata da ɗiyar wani, to wallahi za a yi da naka. Magana gaskiya. Dole sai mun fara daga nan gurin. Tun kahin ma, in ma baka haihu ba, tun kahin ka haihu kai protecting zuri'arka. Magana gaskiya. Mata, abubuwan kunyan da muke yi yayi yawa, ya gurɓata. Wasu sun ce i rayuwar su ce, a ƙyale su, rayuwar ku ce, an ƙyale ku. Amma kuma a yi tunanin gaba. A ringa yi ana tunano gaba. Za ku haihu, za ku yi aure, number one. Daga lokacin da aka zo gurin auren nan, zai iya yiwuwa mutumin da kai shiririta da shi, ƙanin mijinka ne, kila uncle ɗin mijinka ne. Zai yiwu kila baban mijinka ne. Zai yiwu ƙanin mijinka ne ko yayan mijinka ne wanda za ka aura. A barta ma a ce ta tsumu, an yi nisa, ‘ya'yanka sun yi aure. Sai ka zo ka yi realizing, ko ki zo ki realizing, wanda kai shiririta da shi a da aka yi shiririta shine sirikinka, ko ita ce sirikarka, ko shine ɗan uwan miji, ko shine waliyin ɗiyarka, ko shine waliyin ɗiyarki. Irin wannan abubuwan, idan muka zauna muna irin wannan tunanin, wallahi zai hana mun yin abubuwa da yawa a duniya. Kafin ki je ki lalata kanki a gurin wani, ki tunani. Zai iya yiwuwa gobe wanda zan aura, kila wannan zai zama sirikina, ko kuma wannan zai zama kila yayan wanda zan aura. Yaya zan yi a lokacin? Ko kuma ki replacing fuskar shi da fuskar 'ya'yanki, 'ya'yan da zaki aura, da 'ya'yan da zaki haifa nan gaba. To duk wannan abubuwan kan ma ka zo kuma wai a hara magana wai mutuwa da lahira da su kwanciyar kabari. Saboda abu ne Allah ya hana shi, ba mu da excuse mazina.
Babu shi gaba ɗaya. Duk wannan bayanin da ake, duk wannan cece kucen da ake, ba zina ba ta da excuse kwata-kwata. Ba za mu je gaban Allah mu tsaya muna kiran ai kaza bane, ai shine, ai ni ce. Ba wa'azi na zo yi ba, na zo enlightenment ne. Ina son in enlightening mutane. Sannan duk abin nan da nake yi, akwai dalilin da yasa nake yin shi, kuma alhamdulillahi, dalilan nan da yasa nake yin su, ina ganin positive impact da yake yi. Abin da yasa nake yi yana yielding fruits, yana yielding result. Alhamdulillahi, alhamdulillah. Zan yi video zuwa ga iyaye da precautions da za su ringa ɗauka da abubuwan da za su ringa putting in place saboda su protecting more 'ya'yansu. Ban magana gaskiya, videos ina na yi su ne saboda akwai mutane da yawa da ba su san me ke faruwa ba. Akwai mutane da yawa da suke condemning mutane idan sun ga suna abu. Akwai reasons da yawa, kowa na da nashi reason din. Yes, mun san reason ɗinka is not a valid reason, ba kowa yana da reason ɗin shi. Ni, I'm not one to blame anyone. I'm far from it. Babu wanda ya zama duniyar nan perfect. Bani backing kowa, either maza, either mata. Ina faɗinta yanda aka gaya mani ne, kuma yanda na ganta. Mutane ne nike magana da su suke gaya mani nasu point of view din, saboda most times za mu tashi kawai mai judging abu. Iyaye da yawa suna zaune gida, ba su san me ke faruwa ba. Kuma alhamdulillahi, wallahi, videos ɗin sun yi benefiting a lot of people. Alhamdulillahi, ina fata wannan videos ɗin za su yi amfani, ko da a ce mutum ɗaya suka taimaka. Wallahi alhamdulillahi, na gode ma Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya mana zuri'a, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane, Allah ya taimake mu. Na gode.